Wannan gwamnati kuma da kake maganan matasa, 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 matasan nan da sun san yadda ake yi da su da irin yadda ake amfani da su a wannan harkar, wallahi da yanzu sun sauka a wannan tafiya. Domin duk abin da ka kawo a harkar matasa na ƙasa ne in dai a ƙarƙashin wannan gwamnati ce. Yanzu misali, an ce an ɗauki matasa an kai ƙasashen waje su yi karatu. Ba ƙasashen waje aka kai su ba. Da wannan Skyline ɗin da waccan da aka ce an tura matasa India, duk abu ɗaya ne. Kuɗin da aka ɗiba wanda ba mu san adadin su ba, wanda shi kansa kantoman ma bai san adadin kuɗin da aka ɗiba ba, aljihun tsohon gwamna za su shiga.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Babban abin da yake tafe da ni wannan dandali, zan yi magana ne kusan guda uku. Na farko, ina kira muna kuma daɗa addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar mana da nasarar da muka samu a kotun farko da kotun ta biyu zuwa kotu ta uku. Sannan ina so in ja hankali ga shugabanninmu waɗanda a yanzu a wannan lokacin da muke ciki, da muke ta bibiyar kotun nan, especially da muke ta binta ƙarƙashin ƙungiyar asalin dakarun Gawuna wanda Alaza Dukawa yake jan ragamarta. Ƙorafina a nan shine mutanen da suka amfani jam'iyyar APC a lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke gwamnan jihar Kano, musamman waɗanda suka ji daɗinta, ba su ne waɗanda suke bibiyar wannan harkar ba. Shi sa nake jan hankalin mai girma gwamna, idan Allah ya kawo shi cikin yardar Allah, ya kalli irin matasa da irin mutanen da suka bibiye shi a wannan al'amari. Saboda magana ta gaskiya, ya kamata a ja matasa a cikin wannan harka.
Kana maganar matasa, gashi gwamnatin da aka zaɓa ita ce take tafiya ma da matasan a halin yanzu.
To, ban so in yi magana ba da kace gwamnatin da aka zaɓa. Gwamnatin da ta zo a harambe ko ta yi cushe, domin ba zaɓaɓɓiyar gwamnati ba ce. Gwamnatin da aka zaɓa ita ce gwamnatin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan ita ce halattacciyar zaɓaɓɓiyar gwamnati. Wannan gwamnati kuma da kake maganar matasa, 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 matasan nan da sun san yadda ake yi da su da irin yadda ake amfani da su a wannan harkar, wallahi da yanzu sun sauka a wannan tafiya. Domin duk abin da ka kawo a harkar matasa na ƙasa ne in dai a ƙarƙashin wannan gwamnati ce. Yanzu misali, an ce an ɗauki matasa an kai ƙasashen waje su yi karatu. Ba ƙasashen waje aka kai su ba. Da wannan Skyline ɗin da waccan da aka ce an tura matasa India, duk abu ɗaya ne. Kuɗin da aka ɗiba wanda ba mu san adadin su ba, wanda shi kansa kantoman ma bai san adadin kuɗin da aka ɗiba ba, aljihun tsohon gwamna za su shiga. Saboda duka makarantu biyun nan da ake magana, da inda ta Indian da tamu ta gida wannan Skyline, duk makarantun nasa ne. Saboda haka wanda bai sani ba shine yake kirarin an ɗibi matasa an kai ƙasar waje.
Ita fa wannan gwamnatin babu inda bata taɓa ba. Gashi har masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta shiga ta gyara shugabanci. Me kuke tunani idan kun zo za ku zo ku yi a irin wannan wuri bayan an riga an samu da duk abin da ake da buƙata?
Shugabanci, gyara shugabanci, ko kuma ta shigo cikin masana'antar Kannywood ta sake rusa Kannywood. Abin da yasa na ce gwamnatin ta sake rusa Kannywood, yanzu idan ka ɗauko wannan yarinyar Murja 'yar TikTok ɗin nan da ake ta magana, shi kansa gwamnan da kansa ya promoting ɗinta take ta yin wannan abubuwan marasa kyau, marasa daraja. Saboda bayan da za a ce kana son ka kawo gyara, ka zo guri cikin taron mutane masu mutunci, masu kima a ƙilan mutane, ka ce wai ya kamata mu yaba wa Murja. Ta ina za ka yaba wa Murja? Me ta yi banda promoting ɗinta da kai ta samu wata kariya, kuma take yin abubuwan da ba su kamata ba na rashin mutunci? In har magana kake so kai gyara a cikin masana'antar Kannywood, to wannan abin da ake magana, duk wani shugaba da yake cikin Kannywood ɗin gaba ɗaya na ce zero.
Me yasa?
To, muna da shugabanci na Guild of Artists, muna da Arewa, muna da MOPPAN, amma duka waɗannan shugabanni zero. Muna da ita kanta hukumar tace fina-finan zero. Abin da yasa nake cewa zero shine kowannensu abin da yake ikirari zai maka shine rijista. Bayan da za a yi a ce kana da kamfani ka buɗe shi ka ce kowa ya zo ya rijista wai ɗanka ne. Kai ka san cewa akwai wani abu a ƙasa.
Amma idan so kake ka tsaftace masana'antar, ka kawo gyara a cikinta, sai ka ɗaga ta, ka karkaɗe ta, ka ce duk mutumin da yake da rijista CAC ta kamfani wanda aka yadda.
Amma a ƙoƙarin kawo gyaran fa da suke, kana kallo har dakatar da wasu jaruman ake idan suka aikata abin da ya saɓa da dokokin ita wannan ƙungiyar.
Ai dakatarwa ba ita ce gyaran ba. Gyaran da nake so in gaya maka a nan shine, idan har so kake ka gyara masana'antar Kannywood, ka ce duk mutumin da yake da rijista ta CAC, yake da kamfani nasa, to ya je ya karkaɗe ta, ya ɗauko adadin mutanen da suke kamfaninsa, ya kawo hukumar tace fina-finai, wa'annan mutanen ta yi musu rijista. Sannan ya kai Guild of Artists wa'annan mutanen nasa, ya tabbatar su ne jarumansa, su ne suke a ƙarƙashin kamfaninsa, a yi musu rijista. Sannan ka tafi Arewa Filmmakers, ka tafi MOPPAN, a yi musu rijista. Wannan shine za ka tabbatar da ba naka ba ne. Amma ka zo ka buɗe rijista, kowa ya shigo. Karuwa ma da take zaune a Sabon Gari sai ta zo ta hukumar tace fina-finai a yi mata rijista, da ɗan sanda ya kama ta ko ɗan hizba sai ta ce maka ai yar fim ce, me ya shaidar ki ta yar fim ce? Za ta ɗauko maka ID card na hukumar tace fina-finai. Kaga ba gyara ba ne wannan.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To, ni saƙona na ƙarshe, saƙon guda biyu ne. Na farko zan yi magana akan maganar gyara. In dai maganar gyara ake, wannan hanyar da muka faɗa ita ce hanya mafi sauƙi da za ka rushe dukkanin wata rajista, sannan ka tabbatar duk mutumin da yake so ya fim a jihar Kano sai yana da takarda ta CAC, sannan aka yarda ma ya yi producing fim, sannan ya ɗauki ma'aikata nasa, sannan ya jarumai idan sun zo ya tantance su a ƙarƙashin kamfaninsa, sannan ya kai hukumar tace fina-finai ya yarda waɗannan 'yan fim ne da yadda iyayensu. In na dawo ɓangaren siyasa kuma, saƙona na ƙarshe shine lallai lallai ina kira ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ka daure ka kalli ƙungiyoyi na jihar Kano na matasa da suka taimake ka a wannan gabar. Babu wanda wani mutum da zai zuce maka yana financing mutane zuwa daga tribunal har appeal har sufurin da za mu je da yardar Allah, ba wanda yake financing ɗinmu. Mu muke fitar da kuɗin nan daga aljihunmu, muke yi, muke bibiyar al'amuranka. Saboda haka muke kira ka tsaya ka daure ka taimaki al'umma, ka kalli waɗannan matasan, ka kalli ƙungiyoyin nan ta kowace fuska, musamman waɗannan ƙungiyoyin da suke bibiyar kotun nan, asalin dakaru da masu bibiyar kotun nan, musamman waɗannan ƙungiyoyi ya kamata ka kalle su, saboda su suke ta bibiyar al'amuran nan, kuma su suke kwantarwa da 'ya'yan jam'iyyar APC hankali.